Littafin da musulmi ke karantawa. Sai ce, "A waye rubuta?" Sai aka nuna mai, shi a ganin shi wannan ba gidaje ne. To sai kalli wannan ne rubuta, eh. Sai ce, "To ina ne source ɗin? Daga ina ya kwafo?" Sai aka ce, "A daga ka da ka wannan ya rubuta." Ya ce eh. Sai ya fasa abin da ya kawo shi Kano, sai ya koma Lakwaja, ya je ya ce gwamna Lugga, waɗannan mutanen a saurara, ka a ba su karatun boko, suna da haɗari, don suna da wani karatun kafin na boko. In muka haɗa musu, to sun gama da mu. Kun ji dalilin da yasa aka daɗe ba a kawo mana ABCD ba? Kun ji dalilin kenan. Saboda ana ganin in mutum dan shi kallo yake ba gidaje ne, bai san cewa wannan a cikin professors ma wannan emeritus ne, wannan uban professor ne ma, mutumin da ya iya rubuta Alkur'ani da kato, amma sai gan shi gashi nan talaka da bante. To sai ga to wannan ya iya rubuta wannan da ka, to in ya ga wani ɗan gayu fa, me zai tsammata? Tunda shi bature yana ganin wanda ya fi lafiya, wanda ya fi kyau, ya fi ƙoƙari. Ko kun fahimta jama'a? Ina son ku gane wannan ƙur'anin shine darajar. Ba mu da wata daraja sai wannan Alƙur'anin. Don haka musulmi, musamman yanzu da watan azumi, wannan ɗabi'ar muraya ta a Zaria. Na san mu mutanen Zaria Allah ya jarabce mu da wannan raunin, amma wallahi wasu garuruka jama'a suna da himma a wajen waɗannan abubuwan. To a tashi yadda Zaria take birnin ilimi, ya zama sadaka da alheri da kyautatawa makarantun nan na allo, makarantun islamiyya, malaman zauren nan ga su nan. Shiga cikin Zaria, shiga Tudun Jukun, shiga Tukur-Tukur nan, suna nan. Ya zauna yana ta karantar da risala shekara 20, ba a bashi ko naira 20. A ɗibi buhunan shinkafa a je a kai mishi. Ba sai ana da wata buƙata ba, a gane cewa wannan aikin da yake development ne ga addini, development ne ga ƙasa. Ya kafe kanshi yana karantar da 'ya'ya ilimi. To muna fatan a yi wannan jama'a. To kun gan aka koma ane musu wannan, za ka ji sun kawo fatawar wuya da ƙururu na mai yanka ne, Falaki da Nasi maganin 'yan tsurku. Su sun san ba inda aka faɗi wannan karatun. Ƙul huwallahu maganin 'yan kaza, duk babu. Amma wallahi saboda an rabu da su ne, shi yasa sai ka ga wata ayar malami yana wa'azi sai ce wannan ayan an rubuta ta an sha za ta yi maganin kaza, sai ce amma bai baka ba, bai baka ba, don haka ko ka rubuta ka sha ba za ta yi ba. Yana jiran sai ka zo ka biya kuɗin harajin wannan abin nan. Duk wannan talaucin ne ya ja waɗannan ƙarerayin da kirkire-kirkiren. So za mu iya taimaka musu wajen mu rinka ba su alheri, muna mutunta su saboda masu mutunci ne. To duk malami in aka yi mishi haka, kai tunani yaushe yaushe zai zo ya ce kuma sai ka bashi kaza? Zai yiwu? Malam Salihu gashi nan yanzu ya shekara 1 ne a Jami'ar Islamiyya, ya ba ku labarin irin yadda malaman suke, duk da takura su da gwamnatin Saudiya ta yi, amma ya ba ku labarin yaya malaman suke. Amma a waɗancan lokutan da mu muka san su, san da gwamnati bata sa musu ido ba, malaminka ne zai ɗauko naira 100,000 na Najeriya sai ya baka.